Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 49. Wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya kaka ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 3 na sulusun dare. Ta tashi ba ta jin ciwon komai illa rashin ƙarfin jiki da kuma ƙirjinta da take ji ya yi nauyi a sakamakon ruwan mama da ya zo. Yawo ta yi da idanunta ta tabbatar babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Miƙewa ta ta zauna tare da zuro ƙafafunta ƙasa, tana bin ɗakin da kallo wanda ya ce yake wadace da hasken lantarki. Hotuna abubuwan da suka wakana tun daga safiyar jiya su suka yi yawo mata ɗaya bayan ɗaya. Kamar a lokacin suke faruwa, wani irin kuka ta fashe da shi lokacin da tunaninta ya dawo. Daidai wurin da take sanya ƙafafunta, tana wucewa ta gaban Falmata ba tare da ta tsaya ta mata magana ba, ba ta yi mata sallama ba. Damuwar da ta hango a idanun Falmata a lokacin da ta waiwaye ta da kallon ƙarshe jiya, ta tabbatar da damuwar da take kwance a idanun. Ji ta yi zuciyarta ta kumburo da ta lalubi sansanin halin da Falmatan take ciki har ta kwatanta a yanzu. Wayo Falmata na ta furta a sarari tana dafi ƙirjinta. Yunƙurawa ta ta tashi da sauri ta nufi ƙofar ɗakin kamar wacce aka dakatar kuma sai ta tsaya. Tsayuwarta baya rasa nasaba da tunowa da ta yi a bigiran da take a yanzu wanda yake da tazara mai tarin yawa tsakanin da inda ta baro Falmata. Ruwa mai ɗumi ta ji yana kwarara daga cikin rigarta da ya sa ta saurin janye rigar ta ga menene ruwan mama ne ke zuba. Tuno da ɗiyarta da ta bari ba tare da ta kai ga ko ganin fuskar ta ba ta yi. Kukan da ta baro ta tana yi wanda ta tabbatar na yunwa ne, sautinsa take iya jiyowa tamkar a yanzu take ji. Wani irin tausayi ne tare da wani irin lamari mai girma da ya zarce nadama. Ta ji yana bin jijiyoyin jikinta da gudu kafin ya zo ya watsu cikin zuciyarta. Zubewa ta a kan gwiwoyinta ta baje a ƙasa tana sake sakin wani ƙaƙƙarfan kukan da yake ɓullowa tun daga ƙarƙashin ranta. Ƙarfe 6 na safe nurses ɗin da aka bawa ajiyar Yakaka suka shigo ɗakin da take su biyu, ɗaya riƙe da magunguna tare da allurai. Tiris suka yi lokacin da suka ga gadon da take babu kowa, a tsorace suka ƙarasa shigowa ɗakin. Ina ne take suka haɗa baki wajen tambayar junansu. Kamar an ce su waiga suka haɗa suka juyo a tare suka ganta a ƙasa daga jikin bango ta takure ƙafafunta ta ɗora hannayenta bisa gwiwoyinta gami da kwantar da kanta akan hannuwanta. Kin tashi ne? Ya kika zauna a nan? Ɗaya nas ɗin ta tambayi Yakaka. Suna matsowa kusa da ita ko gizo ba ta yi ba duk da cewa idanunta a buɗe suke ta kafe su a cikin bango. Kallon juna nurses ɗin suka yi, mara lafiyar da ke muke fa, ko ba kya jin Hausa ne? Motsa bakinta ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, ina Anti Sami? Ba ki da lafiya ne? Ki zo ki hau gado mu auna ki ki sha maganinki. Na miki allura kafin daktan naki ya zo. Yayarki ba ta kwana a nan ba, sun fita da mijinta sun ce za su dawo da safe. Ƙememe Yakaka ta ƙi miƙewa daga wurin da take takura a zaune, a ƙarshe dole suka haƙura suka bar ta a wajen suka yi tafiyarsu shirye-shiryen tafiya gida. Saboda masu aikin safe su ne za su karɓi aikinsu. Suka rubuta a cikin folda nata ta ƙi yadda ta sha magani kuma ta ƙi yadda a yi mata allura. 9 na safe ya gota aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Sami Baby ce ta shirya tsaf cikin wani ɗanɗan sheshen yadi.
Hannunta riƙe da ɗan kwando wanda ta zubo wa ya kaka abin karin kumallo. Ita ma sai da zuciyarta ta yi tsalle da bata hango ya kaka saman gadon asibitin ba. Can gefe ta hango ta da sassarfa ta nufi wajenta tana yaks. Ya kike zaune a ƙasa, lafiya dai ko? Tana jin muryar Samu Baby ta miƙe tsaye gami da takowa da gudu ta riƙe hannun Samu Baby ta shiga roƙonta. Anti Sami, don Allah ki haƙuri ki kai ni wajen shi. Ya mayar da ni gida na koma wajen su Falmata. Ji nake kamar zan mutu. Da ido Samu Baby ta bi ta tana iya hango tashin hankali tare da ruɗani gami da tsantsar rikici a idanun ya kaka. Ke yaks, ba na son shirme, ki na tsaka. So kike na ɗauke ki yarkace yarkace daga gadon asibiti na kai masa ke? Ai wannan sai ya kore ki. Ba zai kore ni ba Anti Sami, shi zai kai ni amin gyaran jiki. Tsaki Samu Baby ta ja, ki zo ki ci abinci ya kaka, tun jiya rabanki da abinci. Nurses ɗin sun baki magani tare da allura. Ki ci abincinki, gyara jikinki kafin likitan ya zo. Wace hannunta da Sami Baby ta riƙe ta ta durƙusa gami da haɗa hannunta. Ta shiga yi mata magiya tana gunjin kuka akan lalle fa ita yanzu za ta kai ta wajen Bature Kansilin. Kuma a yau za ta koma wajen su Falmata. Tun Samu Baby na ƙoƙarin rarrashinta tare da yi mata dabara. Har ta suke ta fara yi mata masifa. Faɗan da ta fara yi mata bai haifar da komai ba sai sake rikicewar ya kaka. Domin kuwa yunƙurawa ta da gudu tana ihu ta nufi ƙofar ficewa daga ɗakin da nufin komawa gida. Da gudu Samu Baby ta riƙo ta kafin ta kai ga ficewa daga ɗakin. Hankalin ya fara tashi, ita ma sam ba ta yi zaton ya kaka za ta firgice mata irin haka ba. Sai ta yi da gaske tare da taka tsantsan, idan ba haka ba za ta jawo mata jangon kowa ya san haƙiƙanin abin da ya faru. Daga ƙarshe ita ce za ta iya faɗawa hannun hukuma a iram da ita. Ke wannan iskanci na me haka kike min? Ina cewa da yardarki da amincewarki muka taho, to shikenan, gyaran jikinki, ki sauya kayanki da wannan rigar. Ta miƙa mata wata doguwar riga a cikin leda tare da audugar mata da sabbin pants ɗinta. Shirya mu tafi. Ba musu ya kaka ta karɓi rigar tana jan ajiyar zuciya irin na wanda ya ci kuka sosai. Ta shiga ban ɗakin wajen ta gyaro jikinta gami da sauyo kayanta. Kwandon abincin Samu Baby ta ɗauka suka fito daga asibitin ba tare da sun yi wa kowa sallama ba, bare su bi ta kan canjin su da Samu Baby ta tabbatar akwai. Gidan da yake mallakinta ne wanda ya ta fara kai ya kaka jiya, nan ta sake yadda zango, inda ta yi wa ya kaka umarni da ta fito ba musu ta fito. Ta taka tana bin bayanta zuwa cikin gidan, inda ta sa ɗan makulli ta buɗe wata 'yar kwatacciyar ƙofa madaidaicin falo suka shiga. Kai tsaye Samu Baby ta wuce jikin wata ƙofa da take daga gefen hagu a cikin falon. Ta sanya ɗan makullin ta buɗe ƙofar ta sanya kai ciki. Ya kaka tana dogare daga bakin ƙofar falon ta ji muryar Samu Baby na kiranta daga cikin ɗakin da ta shiga. Cikin ɗakin ta shiga gami da durƙusawa daga baki-baki ta ce, "Na Anti Sami, tashi ki ƙaraso nan, ɗakin ki ne. Na shirya miki shi tun kafin na kawo ki. Ga ban ɗaki nan, shiga ki wanka, na haɗa miki ruwa mai zafi sosai da za ki sa gasa jikinki. Idan kin fito ga gado ki kwanta ki yi bacci. Idan ya so in kin farka kin ci abinci kin nutsu sai mu yi magana." Tunda ta fara magana ya kaka ta ɗago idanunta tana kallonta. Gama maganar ta ya zo daidai da sulalowar ƙwalla daga idanun ya kaka. Da kyar ta haɗo kalmomin da za ta iya amsa ta amfani da su. Anti Sami, cewa kika yi shi ya ce ki kai ni wajen shi. Na ɗauka tun jiya za ki kai ni. Dan Allah ni ba zan zauna a nan gidan. Kallon baki da hankali Sami Baby ta watsa mata. Sai ki tunda da yake kunnen ƙashi ne da ke ba kya jin maganar mutane. Ta ce tana kewaye ta ta fice daga ɗakin. Har ga Allah ta fara ganin gangancinta da ta ɗauko yarinyar nan ta zo da ita nan ba tare da ta mata bayanin hakikanin gaskiyar manufarta ba. Kar fa ta zame mata matsala.
Zama ta kan ɗaya daga cikin 'yan ƙananun mannannun kujerun da suka zagaye falon suka yi ɗas gwanin sha'awa. Ta ɗauki wayarta ta nufi kiran ƙawarta. Ya kaka ta gani ta fito ta tsaya a kanta, jikinta sanye da dogon hijabin da ta bata jiya. Durƙusawa ta yi gabanta cikin wata irin murya can ciki ta ce, "Ki maida ni gida, Anti Sami." Da sauri Sami Baby ta miƙe tsaye, "Ki ya kaka, kai ki min iskancin banza da rashin kunya. To bari ki ci na faɗa miki gaskiya, ni taimakon ki ne na tsamo ki daga cikin halakar wannan dakto ɗin ne yake neman jefa ki ta hanyar ƙulla soyayya a tsakaninku. Alhalin ya san cewa Sofi na nan tana dakon soyayyarsa shekara da shekaru. Ni na san irin alkaba'in Sofi da alwashin da take ci a kan duk wata mace da ta rabu Dr. Hamza. Da ba na fatan ko kusa ki faɗa cikin kaidi tare da masifarta. Shi yasa na zare ki daga cikin rayuwar doctor baki ɗaya na kawo ki nan wajen domin na inganta miki rayuwa, na tsaya miki. Ta yadda wata rana za ki zama macen da ire-iren Sofi da waɗanda suka fita zama annoba ma ba su isa su ɗaga miki ɗan yatsa ba. Amma da yake ke ‘yar iska ce wawiya jahila, kina neman butulce min akan wani sakaran makahon so, abin da ba za ki taɓa samu ba kike yi. Ki buɗe kunnenki ki ji da kyau, ni ban san inda wani yarima yake ba kowa, ban san inda yake ba, abokinsa Nuhu da kansa ma ba ma tare, don haka dabara kawai yayi na yi miki tare da aiki da ilimina, da yake ke wawiya ce kika yadda kika amince wani ɗan sarki wai yana kiranki. Ɗan sarkin da kuka yi tarayya kwanaki kaɗan domin samun muradin zuciyar shi kaɗai. Ɗan sarkin da ya miki ciki ya jefar ki kan titi, ya tafiyarsa ya bar ki ba tare da ya sake waiwayar ki ba. Ɗan sarkin da ke da babu duk ɗaya ne a wajensa. Ya ma jima da mantawa kin taɓa wanzuwa a rayuwarsa, wanda ya yi watsi da ke tsawon wannan lokacin. Amma shi ne kika yadda wai yana kiranki, wai yana kiranki a hakan nan naki. Ta ƙarashe tana nuna ta da ɗan yatsa kafin ta kwashe da dariyar wulaƙanci. Kin san me Yax? Idan za ki tafi ban hana ki ba, ga hanya nan ki fita. Amma ki sani nan babban birnin tarayya kike Abuja, cike da mutane mabambanta wanda masifar da take tare da wasunsu ma ta kai girman da ya zarta tunaninki. Abu ne mai sauƙi a sace ki a ɓatar da ke ɓata na har abada. Zaɓi ya rage gare ki. Ki zauna tare da ni ki gina kanki yadda wata rana za ki koma ki ɗauko ‘yarki tare da ƙanwarki, ki musu rumfa ki zama gatansu, ko kuma ki fita da nufin komawa masu amfani da mutane wurin yin tsafi su yi gaba da ke su hallakar da ke. Wataƙila ki samu nasarar komawa garin Maiduguri ki je ki auri Dr. Hamza. Sofi ta taso bisa kanki a ƙarshe ta hallaka ki a banza a wofi. Kin ga shi kenan, wa ya rasa kenan. Taku ta fara yi tana barin falon, bakinta na sake furta kalmar shawara ta rage gare ki, banza wawiya jahila. Kalmar bayan kalma kalaman Samu Baby ke yin dawurwura a cikin kunnuwanta suna zarcewa ga ƙwaƙwalwar Yakaka. Sai dai fassararsu sun gagari ƙarfin tunanin Yakaka. Me ta ce ni? Me take nufi wai? Anti Sami ta ce ni wawiya ce jahila, amma ai bata ce ni mahaukaciya ba ce, alhalin kuma ni na san na haukaci ne. Zamewa ta ta kwanta a tsakanin kujerun gurin tare da cirewa ta duƙunƙune ta hijabin jikinta. Fata take a mata wani mummunan mari. Ina ma fankar da take juyawa sama ta faɗo a ɗakin a kanta. Ko za ta samu ta farka daga mummunan mafarkin ido biyun da take yi a yanzu haka. Wai dama Anti Sami duk daman ƙarya take mata. Wai Anti Sami yaudarar ta ta yi. Wai dama ashe Bature Kamsilin ya jefar da ita ne ba tare da ya taɓa neman ta ba, ashe ya manta da ita. Ita ke dakon soyayyarsa. Wai ashe an raba ta ne da Dr. Hamza mai taimakon su ita da ƙanwarta.
Tuno da shi ta yi da tashin hankalin tare da tausayin da ta hango ɓaro-ɓaro cikin ƙwayar idonsa lokacin da take cikin magagin ciwon naƙuda. Ajiyar zuciya ta fara saki da sauri da sauri, tana jin yadda tsokar jikinta take karkarwa sakamakon wani mugun sanyi da ta ji yana lulluɓarta. Me na yi wa Anty Sami da ta jefa rayuwata a wannan masifar? Tambayar da take yawo cikin zuciyarta kenan lokacin da take rufe fatar idanunta da babu ɗigon ƙwalla. Wani tashin hankali ya fi gaban kuka ma. Sai yamma likis Sami Baby ta fito ta sha wankanta ta haɗe cikin wata doguwar rigar roba mai bin jiki. Kasantuwarta 'yar cas-cas da ita ta yi kyau cikin kayan. Bata ga ya kaka falo ba, don haka ta leƙa ɗakin da ta mallaka mata. Nan ma cikin banɗakin ta leƙa, babu alamunta ciki. Don haka ta fito da sauri ta nufi da nufin leƙa waje ko ta fita ne da gasken ta gudu. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.